Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kwana biyu ba mu yi magana akan Bitcoin ba a wannan channel namu na Analysis Hausa TV. Kwana biyu ba mu yi magana a kansa ba. Insha Allahu yau za mu ɗan ce wani abu akan abin da Bitcoin yake yi a halin yanzu. A kowane irin hali yanzu abin da muke nema shine tashin kasuwa sama. Ma'ana impulse wave, driving wave, tashin kasuwa da ƙarfi, mauja dafi'a. Ita muke nema wadda za ta tashi sama. Tashi saman nan na ɗayan abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, tsawon wannan wave ɗin. Abu na biyu, tsawon wannan wave ɗin. Abu na uku kuma, tsawon wannan wave ɗin. Kowanne zai iya faruwa. Amma a yaushe? A lokacin da wannan wave ɗin ya gama, wannan saukar da yake yi a halin yanzu, a lokacin da ya gama. Saboda haka yanzu menene abin da za mu yi a gurguje? Ko da yake kafin na sauka ƙaramin time frame. Duka gaba ɗaya nan gurin idan mun lura zai iya zama pattern ɗin contracting ne gaba ɗaya. Zai iya zama pattern ɗin contracting ne gaba ɗaya. Sai ya zama kamar yaya? Kamar yadda na zana haka. Yanzu wannan shine tsinin da ya fasa mana support ɗin nan. Pattern ɗin contracting sai ya zama pattern ya gama, ya gama cika. Ma'ana daga nan ɗayan abubuwa guda uku da na ambata kowanne zai iya faruwa, amma a yaushe? Ina ƙara maimaitawa. A lokacin da ya zama na cewa wannan wave ɗin ya gama. Bari mu sauka, ko in ce ba mu sauka ba. Abu na farko da muke nema kenan idan wannan wave ɗin ya gama. Abu na biyu shine tsawon wannan aron, shi ma kowa zai iya wannan. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku kuma, za a iya shiga bullish market gaba ɗaya, ma'ana a nemi wannan uptrend ɗin a sama. Komai zai iya faruwa. Amma bari mu sauka ƙaramin time frame yanzu mu gani. Cikin minti 15. Idan mun kalla tun daga nan gurin sama, bayan niɗak da aka samu a nan gurin daga inda ya fara tahowa, wannan tsayuwar da yana correction shine mafi girman correction.
Saboda haka idan ya kammala wannan correction ɗin ya ƙarasa sauka, saboda inda zai juya da ƙarfi lokaci guda, kamata ya juya daga nan gurin zuwa sama. Ya tsaya yayi correction sannan ya ɗora ya ci gaba da tafiya. Amma tsayuwarsa a nan gurin yana nuna zai yi correction ne a tsakiya. Bayan ya kammala wannan correction ɗin da yake yi, zai sauka. Saukar da zai yi shine zai zama na cewa wannan wave ɗin ya gama cika. To a lokacin da wannan wave ɗin ya gama cika, a wannan lokacin ne za a nemi wa'incan abubuwan guda uku. Kuma daga yanzu ma idan mutum yana buƙata zai iya fara sayan abu. Ma'ana ka kasa kuɗinka kamar kaso uku, abin da kake so ka saya kamar na $100 wataƙila, ko ka sai na $50 ko ka sai na $30. A lokacin da kasuwa ta ƙara sauka kaɗan sai ka ƙara wannan. Idan ya zama na ba ka iya bibiyar kasuwa ka lissafa me kasuwar take cewa, za ka iya shiga kasuwa da haka. Domin lalle abubuwa sun zo gargada, ma'ana a kowane lokaci kasuwa za ta iya juyawa sama. Allah ya bamu sa'a.